To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma barkanku da haɗuwa da ni a cikin zauren dandalin wasanni. Shafi ne da zai riƙa kawo muku labaru na wasannin ƙwallon ƙafa ta wannan kaka da muke ciki, idan kuma dama ta bada har da labaran da suka shafi nan gida Najeriya da kuma yankin Asiya da Latin America don mu ji wace irin wainar ake toyawa. Za mu riƙa kawo muku rahotanni akan ra'ayoyin al'umma akan wasanni da ake kafin za mu riƙa kawo muku rahotanni akan ra'ayoyin al'umma akan wasanni da kuma bayan gama wasan. Zan fara da kan labaran da nake tafe da su. Za ku cewar a wasan Deportivo Alaves da Real Madrid, kaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa ya amshi katin fita daga hili kai tsaye. Osasuna za ta ƙara shigar da Barcelona ƙara kan amfani da Inigo Martinez. Ƙarshe dai zan karkare da kan labaran musayar 'yan wasa. Kada ku manta ku yi liking da kuma subscribe, sannan a latsa ƙararrawa, da zarar mun saki sabon update akan labaran zai sanar da ku. Ka kuma cikakkun labaran kamar da za ku ji su. An baiwa Kylian Mbappe jan kati a karon farko a ƙungiyar Real Madrid a karawar da ta doke Alaves ci 1-0 wasan mako na 31 a La Liga ranar Lahadi. Real ta ci ƙwallonta ta hannun Eduardo Camavinga tun kan hutun rabin lokaci, kuma Alaves bata farke ba. Real Madrid ta samu maki ukun da take buƙata. Sai dai minti 4 da Real ta ci ƙwallon ne sai aka baiwa Kylian Mbappe jan kati kai tsaye saboda ƙetar da ya yi wa Antonio Blanco wadda ta yi muni. Kyaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa, wanda ya ci ƙwallo 22 a La Liga a kakar nan, ya bar da uku aka zira a raga, ya karɓi katin gargaɗi uku kawo yanzu. Mbappe ya koma Real Madrid kan fara kakar bana daga Paris Saint-Germain bayan da kwantiraginsa ya ƙare daga ƙungiyar. Karo na biyu a jere da aka baiwa Real Madrid kati bayan wanda aka yi wa Eduardo Camavinga a wasan da Arsenal a Champions League ranar Talatar da ta gabata. Kenan Camavinga ba zai yi wa Real Madrid wasan da za ta fafata da Arsenal ba a ranar Larabar da ke tafe a Santiago Bernabeu, zagaye na biyu a kwata final a Champions League. A dokar La Liga, idan aka baiwa ɗan wasa jan kati zai yi hutun fafatawa biyu kenan kafin daga baya ya buga wa ƙungiyarsa ta maula. Saboda haka Mbappe ba zai yi wa Real Madrid wasan La Liga da Athletic Bilbao da kuma Getafe ba, amma sai mahukuntan gasar La Liga ne za su tabbatar da hakan. Ƙungiyar Osasuna za ta ƙara shigar da Barca ƙara kan amfani da Inigo Martinez. An kori ƙarar da Osasuna ta shigar da Barcelona kan amfani da ta yi da mai tsaron baya Inigo Martinez a lokacin gasar La Liga. Sai dai Osasuna ta ce za ta ƙara shigar da ƙara, ba ta amince da hukuncin ba bayan da Martinez bai yi wa tawagar Spaniya wasa ba sakamakon raunin da yake jinya. A dokar FIFA ba a amince ɗan wasa ya buga wa ƙungiyarsa ta maula kwana 5 tsakani ba, har sai idan hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta amince ya je ya buga wasa ko kuma bai halarci sansanin da tawagarsa za ta gayyace shi ba. Barcelona ta doke Osasuna da ci 3-0 a kwanton wasa da ya kamata su kara a ranar 8 ga watan Maris, amma aka soke saboda mutuwar likitan ƙungiyar Carles Mañaro, kuma yi karawar a tsakaninsu kwana ɗaya da kammala wasannin ƙasa da ƙasa ta FIFA. Kenan kwana 4 tsakani da Sipaniya ta yi nasara a kan Netherlands a UEFA Nations League. Martinez ya buga wa Barcelona wasan da ta doke Osasuna tsawon minti 90 a fafatawar da suka yi ranar 27 ga watan Maris. Osasuna ta shigar da ƙara kwana ɗaya tsakanin da ta fuskanci Barcelona ga hukumar ƙwallon ƙafa ta Sipaniya. To sai dai hukumar ƙwallon ƙafar Sipaniya ta sanar da kwamitin da ta kafa cewar Martinez bai karya ƙa'ida ba, ya bi dukkan hanyar da ta dace kan komawa Barcelona. To sai dai Osasuna ta ce za ta ƙara shigar da ƙara karo na biyu ga kwamitin na hukumar ƙwallon ƙafar Sipaniya. Barcelona tana matakin farko a teburin La Liga da tazarar maki 4 tsakani da Real Madrid ta biyu, ita kuwa Osasuna tana mataki na 13. Ƙungiyar Manchester City ta koma ta huɗu a teburin Premier League. Shin ko me ya kai ta wannan wurin? Manchester City ta doke Crystal Palace da ci 5-2 a wasan mako na 32 a gasar Premier League da suka buga ranar Asabar a Etihad. Palace ce ta fara cin biyu cikin minti 21 da fara tamola ta hannun Eze da kuma Richard. Ta kuma zura na uku a raga, amma aka soke da cewar an yi satar gida, wato offside. Daga nan Manchester City ta saka ƙaimi ta zura biyar a raga ta hannun Kevin De Bruyne da Omar Marmoush da Mateo Kovacic da James McAtee da kuma Nico O'Reilly. Wannan shine karo na 63 da City ta ci ƙwallo biyar a wasa a Premier League.
Inda daga 39 a ƙarƙashin Pep Guardiola aka zazzaga a raga. Da wannan sakamakon City ta koma mataki na huɗu a kan teburin babbar gasar tamola ta Ingila kafin Newcastle ta doke Manchester United da ci 4-1 a filin wasanta da tazarar maki uku tsakani da Nottingham Forest ta uku. A kaka mai zuwa a Champions League, ƙungiya za ta wakilci Ingila kenan daga matakin farko a teburin Premier League zuwa na biyar. Wataƙila Ingila a samu ƙungiya ta shidda ta wakilci ƙasar a Champions League idan Manchester United ko Tottenham ta lashe gasar Europa League. Man City za ta je gidan Everton a wasan mako na 33 a Premier League ranar 19 ga watan Afrilu. Sannan City za ta kara da Aston Villa ranar Talata 22 ga watan Afrilun a Etihad. Dan wasan ƙwallon ƙafa mai tsaron baya na ƙungiyar Barcelona Balde ba zai buga wa Barca wasan da za ta kara da Dortmund ba. Barcelona ta sanar cewa Alejandro Balde ba zai buga mata wasan da za ta kara da Dortmund ba ranar Talata ba sakamakon raunin da ya ji. Ƙungiyar ta Hansi Flick ke jan ragama za ta buga wasa na biyu a Champions League zagayen kwata final da Dortmund a Jamus. Ranar Laraba ne ƙungiyar Barcelona ta yi ma Dortmund ruwan ƙwallaye guda huɗu a Sifaniya a gasar zakarun Turai. Barcelona za ta buga wasan ƙarshe a Copa del Rey ranar 26 ga watan Afrilu, inda za ta kece raini da Real Madrid a wasan hamayya na El Clasico. Wasu rahotanni na cewar Balde na buƙatar jinyar mako 3 kafin ya koma taka leda. Mai tsaron bayan ya ji rauni ne ranar Asabar a wasan da Barcelona ta yi nasara kan Leganes da ci 1-0. Balde ya buga wa Barcelona wasa 43 a dukkan karawa a kakar nan da cin ƙwallo ɗaya da bayar da 10 aka zura a raga. Barcelona tana mataki na ɗaya a kan teburin La Liga da maki 70 da tazarar maki 4 tsakani da Real Madrid. Ƙarshen labarin kenan, yanzu kuma zan koma a ɓangaren kanun labaran musayar 'yan wasa. Za ku cewa Chelsea na ƙyalla ido kan ɗan wasan Bournemouth Dean Huijsen mai shekara 19, amma tana fuskantar gogayya daga sauran ƙungiyoyin Premier League. Ana kuma danganta ɗan wasan Real Betis Jesus Rodriguez mai shekara 19, wanda yake ƙarƙashin wata yarjejeniya ta kusan fam miliyan 42. Manchester United ta ƙara ƙaimi kan zawarcin golan Parma Zion Suzuki mai shekara 22, inda kulob ɗin Serie A ya yi wa ɗan wasan farashin fam miliyan 40. Shin ko Real Madrid a shirye take ta sakarwa gogaggen ɗan wasanta Luka Modric mai shekara 39 da haihuwa mara ya bar ƙungiyar a wannan kakar? Inter Miami a shirye take ta yi tayin wata sabuwar yarjejeniyar kan Lionel Messi mai shekara 38 da ya lashe kyautar Ballon d'Or sau takwas, wanda kwantiraginsa ta ƙare a wannan kakar. Arsenal na shirin yin tayin fam miliyan 35 kan ɗan wasan Real Madrid mai shekara 20 Arda Guler. RB Leipzig ta nuna sha'awar naɗa tsohon ɗan wasan Arsenal Cesc Fabregas, wanda a yanzu yake jan ragamar Como, a matsayin sabon kocinta. Manchester City da Bayern Munich da Borussia Dortmund na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Barcelona mai shekara 16 Guille Fernandez. Liverpool za ta nemi farashin tsakanin fam miliyan 17 zuwa fam miliyan 22 kan ɗan wasan gaba na Italiya Federico Chiesa, inda AC Milan da wasu ƙungiyoyin Premier ke zawarcin ɗan wasan mai shekara 27. Daraktan gudanarwa na Bayer Leverkusen Fernando Carro yana da yaƙinin cewa koci Xabi Alonso da ɗan wasan Jamus mai shekara 21 da haihuwa Florian Wirtz za su ci gaba da zama a kulob ɗin a kakanni masu zuwa. Ana sa ran Manchester United za ta gabatar da tayi a hukumance kan ɗan wasan tsakiya na Atalanta Ederson mai shekara 25, inda kulob ɗin na Serie A ya kiyasta darajar ɗan wasan ɗan asalin Brazil kan kusan fam miliyan 52. A ƙarshe dai za ku ji Liverpool na ƙara ƙaimi kan ɗauko ɗan wasan tsakiya na Inter Miami mai shekara 28 Nicolo Barella. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, sai kuma lokacin idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi liking da kuma subscribe, sannan a latsa ƙararrawa. Da zarar mun saki sabon update akan labaran da muka zo da su, za ku ji su.